Yanzu a Najeriya jam'iyyu da suke na hamayya kwakwara biyu ne, ADC gaba sai NDC. Su ne kawai jam'iyyun hamayya guda biyu a Najeriya.
Ka manta PDP ba?
A PDP an riga mata cakulkuli, har yanzu ana ta jayayya a cikinta. Mu kanmu muna burin Allah ya sa PDP ta da karfinta. Duk wanda yake cikin ADC ya sani mu muna nan a ADC, kuma ya haƙuri ya zauna a ADC. Kowane abu ake ciki ya zauna a ADC, kada ya fita. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ɗan siyasa don ya canza jam'iyya ai ba wani abu ne sabo ba. Mu ne in muka canza jam'iyya shine za a yi mamaki cewa bai kamata ga mun yi haka ba.
To me yasa za a yi mamaki? Ai
A ce ashe waɗannan ma suke da awon malanta suke cewa siyasar su kaza kaza kaza, ashe su ma abin
A karwa kalla ana daɗe raɗin cewa kai ma ka fice daga jam'iyyar ku ta ADC bayan tufkatar kawo shugabanci. Me gaskiyar fitarka daga jam'iyyar ADC?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A ce na bar ADC kuma? Kai, wato ni ma ka sa ni a wani layi kenan. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi karim. Ni na ADC, abinda zai raba ni da ADC guda ɗaya ne. Gwamnati ko INEC ta ce ta rushe jam'iyyar ADC. To in aka ce a rushe ta, babu ita, yayin ɗaki ta shirya ba ta zauna ba. Amma matuƙar ADC tana nan, to kowace cuɗa-cuɗa za a yi, muna nan a cikin ADC.
Duk da rikicin da ake gani ya tarnike?
Wani ba wani rikici da ya tarnike, kawai yanayi ne na rayuwa da aka saba yi a siyasa ake yi, ba wani abu ne sabo ba.
To amma
ba wani abin tada hankali a cikinsa.
Mun ga Kwankwaso sun koma jam'iyyar NDC, wanda ake ganin kamar hakan ya kashe ƙasashen jam'iyyar ku yanzu a Najeriya da ma Kano.
Kwankwaso shigarsa ADC ya kawo sakamako mai kyau, fitarsa kuma bai karya ta ba.
Yadda ake ganin har shugabancin ku sai da ya jijjiga kusan gaba ɗaya ya tafi da kowa.
Wannan duk abin ku ne na 'yan jarida, amma ba haka ba ne. Shi daman ɗan siyasa kullum da tunanin makoma, sannan kuma kullum mutum ne shi wanda yake da duk ɗan siyasa ko ina ka gan shi ina da tsoro da firgici. Suna jin tsoron kada ya zama a ja abubuwa har a zo wajen zaɓe a yi musu walawala. Shi suke jin tsoro, da aka suka tafi. Ka fahimta? Amma ba wai wani abin nan ba ne. Kuma ɗan siyasa don ya canza jam'iyya ai ba wani abu ne sabo ba. Mu ne in muka canza jam'iyya shine za a yi mamaki cewa bai kamata ga mun yi haka ba.
To me yasa za a yi mamaki? Ai
A ce ashe waɗannan ma suke da awon malanta suke cewa siyasar su kaza kaza kaza, ashe su ma abin nan ne.
To malam, yanzu a jam'iyyar ku ta ADC a jihar Kano akwai wasu da suke neman takarar gwamna bayan kai. A wani hali ake ciki zuwa yanzu, tunda kamar lokaci yana ƙurewa da INEC ta sanya domin fitar da 'yan takara a kowace jam'iyya?
To lokacin ya zo haka an kasa fitar da guda ɗaya.
Mun ga sauran jam'iyyu suna tsarin maslaha, ba mu san kuya za ku ba.
Mu ma haka ne ai, maslaha ce ai. A tsarin ADC haka babu abin nan delegate, ka gane, ko dai ai maslaha ne ko ai primary election.
Amma wai malam da ya ce in ya fita daga APC sai a nuna shi da baki a ce In ka fita daga ADC a nuna ka da baki a ce malam, mun ga malamai da yawa ba suna ta sauyin sheka ba ruwansu.
A ADC ne, ADC. A'a, ai kowa da irin malintarsa, kowa da irin darajarsa, kowa da irin tunaninsa, kowa da irin fahimtarsa. Ni ne na ce ni a wurina a ganin na fita daga ADC. Ka fahimta? Saboda siyasa ta ba irin kowace irin siyasa ba ce.
Me bambanta ta da
Ilimi, hankali, mutunci shi ya bambanta.
To amma a matakin
Ce su ba su da waɗannan ba, amma ni wannan shine ma'auni na. Da haka duk lokacin da tasarrufi a aunan da waɗannan guda uku. Shi ko a siyasa, duk abin da ɗan siyasa ya yi a ƙasarmu ba wani abu sabo, ko an taɓa yi kafin shi ko kuma dama abin da ake yi.
To amma malam, a matakin ƙasa fa wannan jam'iyya ta ku mun ga yadda take cikin rikici, ya iya cewa ko kuma yana da alaƙa da fitar su Peter Obi da Kwankwaso. Kuna ganin ko kun yi zaɓe kun ci wasu kujerun haka ba zai taɓa jam'iyyar ku ba?
Ba na ta haka zai kasance. Waɗannan rigingimu ba wani abu ne sabo ba ake yi, kuma lokaci bai yi da za a yanke hukunci ba. Abu yana gaban alkali, ya zaka zo kana yin hukunci? A tsari na addinin Musulunci ko fatawa ba a yadda ka yi matsala tana gaban alkali ba.
Fita da su suka yi suna da dalilansu. Wasu ma suna ganin abin da yasa suka fita shine wannan tsoron da ka faɗa. To amma wasu kuma suna ganin a'a, suna ganin cewar da su zauna ana ta rigingimu, to gara su fita daga cikin rigima kawai, shi kenan. Kuma amma ɗan siyasar Najeriya dan ya canza sheka, ai bai yi wani kuskure ko wani laifi ba, don ba wani abu ne sabo ba.
Har yanzu jam'iyyar ADC tana da ƙwarin gwiwar kafa gwamnati a Kano?
Ai yanzu, har yanzu a Najeriya jam'iyyu da suke na hamayya kwakwara biyu ne: ADC gaba, sai NDC. Su ne kawai jam'iyyun hamayya guda biyu a Najeriya.
Kamanta PDP ba?
A PDP an riga mata cakulkuli, har yanzu ana ta jayayya a cikinta. Mu kanmu muna burin Allah ya sa PDP ta da karfinta. Don me? Saboda mutane su san cewar Kano, Najeriya ba Kano ba, Najeriya ba za a yiwu a ce jam'iyya ɗaya ba ce, kamar da suke ganin kamar za a jam'iyya ɗaya. Ko shi kansa Tinubu ba shi da niyyar yi jam'iyya ɗaya a Najeriya. Shi kawai abin da baya so hamayya ce, ba so opposition ne ba so.
Wanda kuma gishirin demokuraɗiyya ne.
Eh, ya danganta da gishirin. Aka wani gishirin beza ne, wani kuma gishirin kanwa ne irin na raƙumi.
To a ƙarshe, ina saƙonka ga magoya baya da sauran mabiya da aka ji tsit ko kuma komai ya tsaya bayan yadda ake ta ganin kuma jam'iyyar taku a mata cakulkul kamar yadda ka ce an wa PDP?
Mu kiran da nan yi na farko, duk wanda yake cikin ADC ya sani mu muna nan a ADC, kuma ya haƙuri ya zauna a ADC. Kowane abu ake ciki ya zauna a ADC, kada ya fita. Ɗaya kenan. Na biyu, kowa ya zama cikin shiri lokacin zaɓe ya fito ya zaɓi jam'iyyar ADC. Na uku, mutane su ci gaba da san Najeriya da yawan Najeriya addu'a. Na huɗu, zagin shugabanni ko cin mutuncinsu, wannan baya cikin tsarin addini ko mutunci ko hankali. Na biyar, duk abin da 'yan siyasa suke yi, to ba wani abu ne zai firgita ka ko tayar maka da hankali ba, don ba wani abu suka yi sabo da babu shi ba, ko ba su taɓa yi ba.
AMC Hausa, hasken al'umma.